Uwa musulmi, a taƙaice, ganin har yanzu muna cikin bayanin matsayin ko darajar sahabbai cikin wannan al'umma. Sati da ya gabata mun taɓa wani abu daga cikin bayanin Abubakar Siddiq. Yau ganin a sati da ya gabata mun ji labari Abubakar radiyallahu anhu ƙarshen rayuwa ya tura tawaga ta fatattakan 'yan ridda, an kashe wasu, wasu sun yi saura, an buɗe fagen yaƙi tsakanin ɓangaren Farisa da ɓangaren Rum. Da 'yan uwa ku suranta abu a wancan zamani. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah mai cikawa a daidai da ya ci kewayen za mu ce Saudiya ko Jazira, musulunci bai kai nesa ba. Yanzu abin da ake magana, ganin musulunci ya hawa da ƙarfi a wancan zamani, dauloli ne guda biyu a duniya masu ƙarfi a duniya, ɓangaren Farisa da ɓangaren Rum, wanda wata daular ta kai shekara 500 tana mulki, 500, ba 100 ba, ba 50 ba, 500. A wannan hali yanzu sun tunkari wata barazana daga musulmi. Yanzu sun yi ta Rum na nema ta murkushe, Farisa na nema ta murkushe, duk ake nema a murkushe musulunci. Kuma ganin yan uwa a wancan zamanin muna labarin yadda raunin Larabawa kuma musulmi suke a wannan hali, wanda in kuna tune a wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ma Kisra takarda da yasa mai Muhammad Rasulullah, wannan kalma kaɗai Kisra dan izza da buwaya iyaka kamar shi wani Balarabe zai mai takarda ya fara sa sunan shi kayan sunan shi, ya kama takarda ya cira dan wani girman kai, izza da buwaya. Ya ga bai kai ba manzon Allah bai kai wani Balarabe ya mai takarda ya sa sunan shi, sai an sa sunan Kisra. Manzon Allah aka annabi labari ga abin da Kisra yi, ya ce mazzaka mulkahu, ya cire muke shagari. Ana ga abin kamar hira ce uwa a wannan zamani. A taƙaice kenan muna tune kenan da wannan barazana ta waɗannan dauloli masu ƙarfi a duniya guda biyu. Yau ka suranta, za a ce maka misali yau Amurka da Rasha, wani shugaban Nijar ya takarda ya ce Amurka ta mai wuya ko Rasha, kai ka ce a kamar an yi abin da akwai hankali ta ka daka na yanzu misali. To yan a gaskiya a wancan zamanin abu ne kurin na nubuwa na annabci kuran, abu ne daga Allah subhanahu wataala, alƙawarin Allah ne na rushe waɗannan dauloli bi iznillah. Yanzu an ƙare kenan, Abubakar ya ƙare, Umar ya hau, an buɗe fagen hwama, kuma an yi niyya sai an buɗe Rum, sai an buɗe Farisa, dole an buɗe, ko mi za sai an buɗe, ko ina an buɗe fagen hwama. Yan wa Umar shine horkon wanda a zamanin shi a shekara 3 ƙasar da uku kaɗai ya yi, a lokacin shi aka buɗe daula ta Rum, aka buɗe daula ta Farisa. Yan uwa a shekara 3 wannan, idan makaranci tarihi wanda an yi mace-mace, an ba da rayuwa, sahabbai da 'yan baya mutuwa aka yi, wallahi mutuwa suka ba da ransu da niyyar isar da addini duk inda duniya ta je. Haka aka yi wani mutum ka na ga mana mutum mai san da musulunci da karanci tarihi, wallahi ka karanci yaƙi biyu da aka yi ɓangaren buɗe Farisa, Kadisiyya, mutum ya koma cikin tarihi karanci mai Kadisiyya, ka karanci Yarmouk, buɗe ɓangaren Rum. Wannan akwai yaƙin a zama guda, wa ba yaƙin gaba ɗaya ba, a zama guda lokaci guda an kashe sahabbai ɓangaren musulmi 500,000, 500,000. Mana ya bar duniya 100 ne ka 60 da 70 ko ake magana Uhudu ko duka Uhudu mutum 70 ya kashe Uhudu, mutum 500,000. Wannan wai a fafata guda ta Kadisiyya ce kurin, banda sauran wuraren za a kashe, a kashe, su aikawa Umar Madina madad madad, a ƙaro, an kashe saura, a ƙaro wasu, wannan su je haɗin haka aka ta yi, aka buɗe Farisa, haka aka buɗe ma'ana a Yarmouk. Yan wa musulmi kurin da aka kashe a Yarmouk, yaƙi guda, yaƙi guda, ba duka ba buɗe ta gaba, yaƙi guda ne kurin a Yarmouk, ba duka ba yaƙi mana gaba ɗaya, an kashe mutum musulmi 3,000 da wani abu, 3,000. Ko yan wa an yi niyya ne he an je. Yan wa wancan zaman musulmi ba su da ƙwarewa in ba imani ba. Da mutanen Farisa su yaƙi suke da giwa, giwa, giwa ya kawo giwa kai ta kashe musulmi, taka take kurin, taka take, me ta takobinka, me takobinka, wani mashinka, giwa ta taka kana abin ta wuce gurin haka. Amma ƙarfin imani da ba da kai da rayuwa haka suka yi, suka murkushe wannan Farisawa suka shiga. Sai ga wani labari, amma manzo Allah yana raye sallallahu alaihi wasallam ya ba tun farkon musulunci, ya ce ma Suraka, Suraka tun annabi zai hijira iya wannan labewal Yake ce masa, Suraka, me za ka ce idan aka sa ma kwandage biyu ko warwaro ko wata baraselan Kisra? Ya ce wani Kisran bin Hurmuz? Ya ce shi ce Allah kai mu. ‘Yan wa annabi tun zai hijira. Yanzu sai ga lokacin Umar bin Khattab an lallasa, an buɗe Farisa, an kai ga Kisra, an kashe Kisra. He ga Umar iya Madina, an zo da kayan Kisra da kamban da warwaran da duk kayan shi, an kashe shi, an kawo kan Madina. Ya ce ina ya tana ina Suraka, Suraka yana. Suraka tun annabi zai hijira ya bashi labari. Aka zo aka miƙa ma Suraka cika Umar ya ɗaura a kan shi tashin Kisra, ya sa warwaran inda kowa da gashi gaba da kwamfilin kayan Kisra a kan Suraka. Yan wa musulunci wala rai aka ba da, rayuwa aka ba da. Su yan wa wani muna magana kenan Umar shine wanda Allah ya ba wannan fadala. To muna magana cewa Ibn Mas'ud ke cewa ba mu gushe ba cikin buwaya tun da Umar musulunta. Kullun ci gaba ake. Tun da ya musulunta, Allah ya ka buɗe ga musulunci. Yawan manzana ya ba da labarin cewa wata annabi iya cikin sahabbai ke ce musulmi, tun abin ya da rauni tun farko, ya ce Allah ka ɗaukaka addininka da ɗayan waɗannan mutane guda biyu, imma da Abu Jahal da Umar. Amma annabi ya san Umar, lokacin da Umar ya cin kahurci. Ƙarshe kaga Allah ya amsa addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shirye da Umar kuma ga irin aikin da ya ma addinin Allah. In wata ruwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inda har akwai annabi bayana da Umar ne. Ba ku ji Umar, inda annabi ce inda akwai wani annabi a bayana da Umar ne annabi a bayana, matsayin Umar bin Khattab. Yan uwa, cikin wata ruwa ta Imam Muslim radiyallahu anhu, Umar ke cewa dan Umar, annabi ke cewa inda akwai mulki mulhamun, akwai bayi da Allah ke ba wani abu sai musu ilhama wani abu kaman wayi, in suka wani abin, abin sai wa kana ga Allah kai tsaye. Annabi ce inda akwai su mulhamun al'umma ta Umar ne. Umar misali a aikace ya yi wasu ababe wanda Allah ya sabkar da nassun Qur'ani a kansu. Yake cikin Sahih Muslim yake cewa na yi muwafaka da Ubangiji na da dama ne wani ya ka uku a wani wurin. Yace cikin hijabi Umar shine ce Rasulullah gaskiya abun bai yi wa gidanka kowa na shiga gidanka. Ya nemi a sa hijabi babu nassi. Allah sabkar da sura ta hijabi ga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace haka na yi muwafaka da Ubangiji akan magana ta me ake cewa, ya yi muwafaka da Allah cikin magana ta hijabi da kamammun Badar da maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim shi ce gaskiya wannan da ya kamata a ce an ɗauki wannan wurin, wurin nafila. Mai Allah ce wa takhizu min maqam Ibrahim musalla. Kina Allah sarko da ayoyi hatta da kamammun Badar. Ƴan wa me ya wakana a Badar? Wannan ruwa ta Muslim, Ibn Abbas ya ba da labarin abin da ya wakana a Badar. Bayan an zo an kashe na kashewa manya-manyan Qurayshawa, ga mutum wajen 70 a hannu, kuma a ciki akwai manya-manyan gari da danginsu. Yanzu an zo sai Ibn Abbas ke cewa manzo Allah ya tara sahabbai. To yanzu me za ku ce kan waɗannan kamammu da muka kama a Badar? Annabi kira Abubakar, ya kira Umar, me shawara ku kan waɗannan da muka kama a hannunmu? Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ni shawara ta abin da za a yi, mu amshi fansa, kar mu kashe su. Mu amshi fansa, musulunci ya ƙara ƙarfi, ya ƙara zama da gindin shi. Da ya ƙare kuma ya ce, kaga wannan, ken za mu samu ƙarin ƙarfi, kuma iyayewa a gaba Allah ya shiryar da su. Shawara ta Abubakar Siddiq. Ya ce, kai Umar, me za ka ce Umar? Me za ka ce? Ya za mu ce, ya Rasulullahi, ni ba ni da ra'ayin Abubakar. Ba ni ra'ayin Abubakar ya Rasulullahi. Ni ra'ayina abin da ke gani, kurin abin da za a yi, wa'annan manya, wannan shugabannin kafirci ne, maƙiya addinin Allah ne, duka Rasulullahi ka ba mu dama mu kashe. Ya ce, ya Rasulullahi, abin da nake so Rasulullahi, ka ba Ali Aqil, kanan shi na ciki ɗaya, ka ba Ali Aqil ya kashe da hannun shi, ya fara da gidansu. Ni ma ka ban wani shi ma cikin dangin shi, in kashe da hannuna, ko fara kashe na shi. Da magana ma duniya abun addini kurin ake, ba wani dangi. Umar ba shawara a kashe kurin. Yanzu shawara biyu, sai bayan dai ƙarshen shawara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da tausayi, jin kai da rahama, ya ce gaskiya ya ɗauki shawara ta Abubakar ta amsa fansa ga kamammun Badar. Haka aka yi, aka amshi fansa, wanda ƙarshe dai a wannan ruwa ta Muslim, Ibn Abbas ce bayan an amshi fansa, Rannan a Umar ya ce ya zo gida ya san manzon Allah da Abubakar suna kuka, suna zama suna kuka su kadai, suna ta kuka. Umar ya ce, ya Rasulallah, kukan me kuke yi? Ku bani labari, in abun kuka ne ni ma in yi ko in kwatanta. Rasulullah, me aka yi? Kukan me kuke ya Rasulullah? Ni ma in yi kuka irin naku. Sai manzon ce mashi, Umar, abin da ya wakana, ina kuka ne ko muna kuka ne abin da ya wakana na amsar fansa da sahabbai suka yi ishara na amshi fansa ka a kashe. Wannan abin ne Allah bai so ba. Allah ya goyi bayan ra'ayin wa? Ya goyi bayan ra'ayin Umar a kashe. Ƙarshen nan ƙarshe annabi ka ce inda Allah ya sabakar ce ina ga azaba kusa da wannan icen, kenan azaba kaɗan ta kama al'umma dalilin wannan abin da aka yi. Allah ya sabkar da aya ta Alƙur'ani cewa bai dacewa ga annabi sallama ya zamanto yanzu tashin harko Badar kun hara kama kamammu sai an zubi da jini sun ga ba dama. Allah ce hatta su fil ard, ya sun ga jini ya zuba su ga da gaske ake. Allah ya ce ku kuna neman, kuna nihin duniya a ba ku fansa, to Allah lahira yake so gare ku. Allah ya ce wani ayo ce ta Qur'ani, amma Allah mabuwayi ne mai hikima. Allah ce in ba dan ba wani littahi abin da Allah riga ya kaddara, ima cewa Allah bai kama mutum da kuskure ko cewa Allah daman ya riga ya hukumta wannan al'umma cikin al'ummomi ita ce al'umma da aka ba damar cin jizya ke cin ganima. In ba dan ba wannan abun ba, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da Allah ya kama ku da azaba mai girman gaske. Amma yanzu ku ci ganima ce Allah halitta muku, amma nan me yasa ya kawo kenan? Ka gana Allah ya goyi bayan ra'ayin Umar bin Khattab akan da farko a zub da jini su gaba dama. Ƴan wa muna maganar ƴan wa musulunci, wa'annan ƴan wasu gabata, wa'annan sahabbai rai gare su, suna son morewa su ji daɗi. A wasu maka muna kawo labarin wajen maga yadda wannan addini yanda aka mai gudunmuwa, wanda masu wannan gudunmuwa ne yau aka waye gari wasu lalatattu cikin al'umma ba su da abin aibu he su aibantawa. Yan mutum wallahi karanci sabai, idan karance su za ka san da matsayinsu, sun ma addinin Allah aiki, in ba da su ba da kai kana matsayinka a yanzu a yau. Yan wadan haka yan wannan ana ka yan wannan labaran kaka ce a manya sun huce, a'a misali ne, mutane ne suna rayuwa irin rayuwar mu san su more, amma yan menene kai ma ka ba addini bakin gwargwadonka. Yan wa yau addini yau an kaje wani garin su akwai an tara mutum 10 yan garin biyu san Fatiha ba, yan wani bisan me Allah ba ma. Yan wa yanzu ma ƙofar addini a buɗe wallahi. Kuma addinin Allah addini na Allah ba na wani ba da wani ba, kowa iya da haƙƙi ne a kan shi. Allah yana ganin ka, Allah iya ganin ka, ya san damarka, ƙarhinka ne, shawararka ce, dukiyarka ce, ka riƙe kana addinin Allah, Allah na ganin ka wallahi. Addinin Allah a buɗe har tashin kiyama, kowa ya bashin gwalgwadon shi. Idan ka yi baka yi ba ma dai addinin Allah iya nan, kai ne za ka ci ribar al'amarin. Haka in wa kowa ya diba kanshi tsakaninmu da Allah, mu taimaka ma addinin Allah. Addinin Allah iya buƙatar taimako har a yau ƴan uwa, wuri da yawa ba san addinin Allah ba, san ba mai Allah ba, kusa da garinku kilo 20, kilo 30, kilo 40. Ƴan uwa mu taimaka kai hatta da garin ƴan uwa da wannan ƙofa ce a buɗe, kowa ya ƙoƙarin samun gwalgwadon rabon shi. Muna fata a yi da mu. Assalamu alaikum.